Yau Asabar ne, 24 ga watan Janairu na shekarar 2026, tawagar Honorable Ahmad Ibrahim Dasuki suka kai ziyara tare da godiya ga masarautar Gada Biyu ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammad Kabir Ɗanbaba, Ɗan Ruwatan Gusau, uban ƙasar Gada Biyu, akan naɗin sarautar da ya ma Honorable Ahmad Ibrahim Dasuki a matsayin Turakin Gada Biyu. Wannan ziyarar ta samu halartar magoya baya, masoya da abokanan arziki masu goyon bayan Honorable Ahmad Ibrahim Dasuki. A yayin gudanar da wannan ziyara, an bayyana Honorable Ahmad Ibrahim Dasuki a matsayin mutum mai nagarta, mai kirki wanda yake da biyayya ga na sama gare shi. Tashar Mai Biredi TV ta halarci wannan ziyara, ga kuma irin rahoton da muka kalato muku, da fatar
Da ba don a ce na zo ne an ban dama in yi jawabi ba, da abin da kawai zan ce nan sai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da ina nufin in na ce alhamdulillah, alhamdulillah, sai in zauna kawai shikenan. In ni wannan magana cikin waɗanda za su gane abin da nake da cewa alhamdulillah, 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 mai girma uban ƙasa yana ciki, kuma ya san dalilin da ya sa ni ce haka. Alaƙa mu da wannan masarauta ba ta yau ba ce, kuma ba ta laƙe-laƙe ba ce. A wani babban jawabi da zan sa nan ciki, yawanci duk wanda kaga an ba sarauta, wanda a gehe in an ka sa an ka ce ba dan gida ba, irin sarauta ta Turaki, sai a ce ai ba dan gida ba ne. To mu ne yan gida ne. Kamar yadda lokacin da an ka gabatar da takarda daga wakilan uban ƙasa, wanda naka wakilta, Honorable Anas Hamisu Lawal, Jarumin Gusau, ya ce duk abin da ya shahi masarautar Gusau, ya shahi masarautar Gusau, ya shahi gidan Malam Mahe, shi kuma jika ne ga Malam Mahe. To ni kuma duk abin da ya shahi Jarumin Gusau, ni ma ya shahe ni. Wanda an ka ba sarauta, Ahmad Ibrahim da Dasuki, namu ne. In yayi da kyau, mu ne mun kai. In yayi akasin haka, mu ne mun kai. Wanda kuma ba mu tunanin haka, sai da an ka tsaya an kai tunani an ka ba shi wannan sarauta. Kanan na biyu, abinda naka cewa shine, insha Allahu ina ba uban ƙasa tabbaci na tsayawar da an kai an ka tantance an ka karrama mu da wannan sarauta ta Turakin Gusau. In ce an karrama mu Turakin Gada Biyu, a insha Allahu, insha Allahu, yadda uban ƙasa ya karrama mu da sarautar Turakin Gada Biyu, insha Allah wata rana za mu taro shi ma mu zo wurin taya shi murna ya zama sarki na Gusau, insha Allah. Wataƙila daga nan mu ma sai a ɗaga mu, ka in ce Turakin Gusau a ce na soke wani, amma wataƙila daga nan sai a ɗaga mu, don ina da dalilai na koda ba a ba Ahmad Ibrahim Dasuki ba wannan sarauta, ina ganin yanzu in an ka ce man duk wanda an rayu, ban cire kowa ba, uban ƙasa ya sani, duk wanda an rayu yanzu wanda a jini na ya gaji gidansu, ban da wani makusanci kamar shi. Uban ƙasa shaida ne kuma ya sani. Shi yasa kun na ce da sai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah in zauna. A da na san wani matsayin da na san su da shi uban ƙasa da shi Abba. Yanzu Allah ya kawo wani matsayi, Allah ya ɗaga darajar shi yamma da tamu yanzu, wanda kuma kallon haka nan kuma bai mance da mu ba, ya ƙara mutunta mu, ya ƙara ɗaukar wannan danƙon zumunta da ake ciki. Ina iya cewa yanzu kusan shekara 15 ko 16 rabon da in samu contact da shi uban ƙasa, kuma ina Gusau, yana Gusau, amma dai sai yau Allah ya kaddaro mun ka haɗu. Shi yasa ma ni ƙoƙari in wakilci shi Jarumin Gusau don zumuncin da ya ɗan katse wanda ba a haɗuwa, a ci gaba da kula sada shi har inda Allah ya kai ƙarshen rayuwarmu. Daga ƙarshe ina ma uban ƙasa fata alkhairi a matsayina na wanda ya kamata ya fata alkhairi, kuma ina addu'a Allah ya ji kan mai martaba, ya sa kabarin shi, ya ji kan kuma Hajiya ita ma ya sa kabarinta, kuma ya sa abin da an ka bari baya waɗanda ake tare ya albarkace su. Amma dai ko ya albarkaci kowa, in ana magana an ka ce ana neman, an ka ce ko da kowa da arziki gidan wani gara gidanku. So mu duk lokacin da an ka zo addu'a mu da fatan alkhairin mu, Allah ya baka ka gaji gidanku, don muna tabbacin abin da mun ka sani gare ka, wanda kuma mun ka san in ka ƙara hawa can gaba za ka ƙara kawo ci gaban nan. Allah Ubangiji ya tabbatar da shi. Allah Ubangiji ya riko da hannunka a bisa wannan kujera da kake ciki, kuma Allah ya sahale maka duk wata matsala da ake hange ake tunani. Allah ya biya bukatunmu. Da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya, muna
Kuma shi Abba namu ne, dan uwana ne, abokina ne, ko da yaushe kwana ɗaya ka raba mu da shi. To dole ne in yi jawabi bancin uwayen gidanmu sun yi, to a madadin abokanai da yan uwa, to dole ne su masu ɗan yi wani nasu jawabi. Ita wannan masarauta, duk abin da zan faɗi to zan rage mata ne, duk abin da zan faɗi ta wuce haka nan, domin wannan masarauta duk iya mutuntawa da karramawa da kuma mutuntawa ana mana shi. Da wannan ina roƙon Allah, duk abin da kaka nema wajen Allah, Allah shi baka shi. Duk abin da zai zama ma matsala ga rayuwa ko menene gar Allah shi haɗa ka da shi. Na roƙi Allah, yadda mahaifinka ya riƙe wagga sarauta, kai ma Allah ya sa kana rabon riƙonta. Na roƙi Allah ya sa suna aljanna. A madadin Abba Dasuki da ni kaina da dukkanin wa'annan yan uwa da abokan arziki da muna godiya da kai, wadda ba mu iya kwatanta misalin godiya, domin kai mutumin kirki ne. Kowa ya san ka tun da ka taso matashin dattijo haki, magana guda haka, in ka ce i, in ka ce a a ce. Kuma haka aka son duk shugaba ko jagora, domin duk abin da ka ga Allah ya dora ma, to sai abin da ya san kana ya ɗauka sannan zai dora ma. Ina kyauta da ton Abba Turakin Gada Biyu, in Allah da zai yi da'a da biyayya ga wannan masarauta da kuma al'ummar Gada Biyu da kuma dukkanin Gusau baki ɗai. Da wannan ina ma kowa fata alheri, kuma ina roƙon Allah shi kai kowa gida lahiya. Wannan masarauta mun gode, mun gode. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.
Ita ba gajiya ban yi bacci ba, ga yau ban karya ba, da rana ban ci abinci ba, kasancewa ina cikin murna da farin ciki. An ba ƙanina na gehen mahaifi da mahaifin shi da mahaifina abu ɗaya. An ba ɗalibina, na karantar da shi HND inda nake visiting a Abdu Gusau Polytechnic. Ya kasance mai biyayya ne, ya kasance mai sanin ya kamata ne, ya kasance wanda ya san girman manya, kuma sai ya kasance uban ƙasar a Gada Biyu ya karrama shi, ya riƙe zumuncin da ake tare da shi. A takaicen takaitawa, in za a quantifying farin ciki da murnar da nake ciki da duk wanda annan wurin, littafin da aka yi na encyclopedia ba zai yi nauyinta ba. Allah shi daga darajarka, Allah shi kare mutuncinka, Allah shi kare masarautarka. Yadda kan mutunta shi, Allah ya ci gaba da mutunta ka. Yadda an ka mutunta ka, Abba, ka ci gaba da mutunta masarauta. An aza maka rawani, ka daga daga ordinary, yanzu mai sarauta kake ƙarƙashin wannan masarauta. Da wannan nake cewa ina ma kowa fata alheri, kuma Allah ya sa kowa yadda ya zo lahiya ya koma lafiya. Allah ya taimaki mai.
Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, da ya gwadi muna wannan rana mai albarka, ranar da muhimman mutane sun karako Turaki wajen godiyar sarautar shi. Hakika wagga rana ce wadda ni ta shiga cikin tarihi na. Dalilin da yasa, kamar jawabin da kun ji Malam Bashi ya yi, lallai sai dai ya ce alhamdulillah, saboda da ni da Abba duk ya yi karantar da mu. Malam Bashir yana ɗaya daga cikin mutanen da in zan ba da tarihin karatuna sai na sashi ciki, saboda dalili, secondary school shi ya karantar da mu mathematics. Ko da ya yi karantar da mu lokacin tsoron maths muka yi, amma sanadiyar karantar da mu da ya yi ya samu mun ka iya shi, har mun ka ta university ne digiri na mathematics. Kuma duk inda ni zauna ga mutane sai na gayi masu wannan magana, in ci wani malami ne mun ka yi guda Wanda shi in za mu exam itai mutum babu dare babu rana karatu ya kai. Kowa dai tsoron maths ya kai, kaza kaza a ce wahala, amma malam sai da ya samu mun ka iya shi. Ban mancewa wata ran muna cikin aji yana karantar da mu, ni assistant class rep, ni ka aji alli. Shi kuma Malam Bash in ya zo, in kwali guda ka kawo mai, sai ya karar da shi. Sai in kama ɓoye alli, sai ya ce, "Wai kai ko economics za ka karatu? Kai ɗaya biyu sai ka ce ba alli." Shi kila ya manci, amma wanga abun ban mance shi. Ya ce, "Kai ko kaza." Sai in ya zo cikin aji, sai in alli kwali guda ka ajiye mai, Malam Bash na karar da shi. Sai in kama ɓoye alli, sai in ce ya ƙare. Can sai in ɗauko guda haka in ce ga sauran guda, kuma ya ce ba a gama ba. Malam Bash ya juyo ya ce, "Wai kai ko economics za ka karatu?" An haka kama dariya cikin aji. To Malam Bash yana da muhimmin waje ga rayuwarmu, kuma tarbiyyar su ce ta sa Allah ya kai mu har inda mun ka kai, kuma muna godiya, Allah ya saka mishi da alheri. Abba da kun ka gani, wanda Allah ya bashi matsayin Turakin Gada Biyu. In mutane sun ka ce sarautar Turakin Gada Biyu sarautar gida ce, ni garan Abba ɗan gida ne, don Abba kamar ƙani yake garan. Muna makaranta, ina SS3, Abba na JSS 2. Shi yaron da duk inda za mu tahiya yana iya bin mu. Kuma ko abu nika so cikin makaranta, Abba zan kira in ce tai anso mini kaza. Kuma bai taɓa ɗaga kai ya ce a'a ban yi ba. To in na yi ma Abba abu, kamar na yi ma ƙanina ne, saboda ni na ɗauke shi matsayin ƙani tun daga zumuncin da mun ka ƙulla makaranta har ko bisa ga hazal yanzu halin da ake ciki. Yau ita kowa da abun da Allah ya kami shi da rayuwa. Yau kana zaune kana zuwa ana ce maka Abba, yau Allah ya ɗauki wani nauyi ya azama. Mutane abun da sun ka ɗauki sarauta kawai a ce ma wani kai awanan kaza, ba shi a sarauta ba. Ita abun da a sarauta wani girma ne wanda Allah ka ba mutum, wanda ya san girman kai ne, sai kaga Allah ya riƙe mai girman. Wanda bai san girman kai ne ba, sai kaga Allah ya hita batu ne. Sadda an ka ce ma kai wanin Turakin Gada Biyu, abun da aka nuhi duk inda Abba ya shiga, Gada Biyu ta shiga. Don haka in Abba ya tayayyo aiki na alheri, muna zaune sai an ce mana ai turakin ku yayi kaza, sai mun ji daɗi har cikin zuciyarmu. In Abba ya yi wani abu wanda bai kamata ba, cewa za a yi basaraken ku yayi, sai mun ji haushi har cikin zuciyarmu. Yadda kuma kake wakilin Gada Biyu, mu zaune muke wakilan Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau. Duk abun da mun kai alfahari da shi, sai sarki ya alfahari da shi. Duk abun da an kai wanda bai kamata ba, sai sarki ya alawadda da shi. To don haka masarautar mu, mu abun da ya sa ko da yaushe muka mu'amala da matasa, su matasa su an manyan gobe. Yau kana ganin mutum ƙarami, gobe baka san yadda Allah zai kai shi ba. To in Allah ya sa ya baka girma da ƙananan shekarunka, Allah na ma nuni ne don ka tahiyar da rayuwarka da dattaku. Sarauta babu abun da an sarauta sai dattaku, riƙe mutunci, taimakon al'umma, girmama mutane. Duk inda ka ga mutum ko ya yake, ka girmama shi. Ita ɗabi'ar sarauta ce. Duk wanda kun ka gani wai basarake ne bai girmama al'umma, to ba basaraken ba ne. Abun da an sarauta ba girman kai ba, ka ga girmama al'umma, ka taimaki waɗanda ka yi ƙarfi. In yau ka yi abun alheri, har ga zuciyarmu sai mun ji daɗi. Kuma muna fatat yadda waɗanga al'umma huska daban-daban na gani. Akwai waɗanda nan duk akwai abubuwan da na haɗa mu da su na zumunci daban-daban. Akwai waɗanda na daɗe ban gansu ba. Akwai waɗanda ya kamata a ce sun zo daga, amma ba su taɓa zuwa ba, yau ga Abba ya kawo su. Shi ne sa wasu daga mun haɗa ido sai su kama ɗauke huskarsu, suna da yawa. To kaga ba ƙaramin abu ba ne, abu ne wanda Allah ya kawo don ya yi haɗin wani sanadiyar wani zumunci kuma daban. To yadda mutane sun ka karrama ka, sun ka girmama ka, sun ka shiga al'amarinka, to kai ma ka tsaya tsayin daka kan al'amarin mutanenka da kuma al'umma baki ɗaya.
Kai yanzu wakili ne gare mu, kuma muna ma fatan alheri, muna ma fatan nasara, muna ma fatan Allah ya riko da hannunka. Duk abun da an ka sa mu gaba na alheri, Allah ka tabbatar da shi. Ya kanna su kuma waɗanga mutane, akwai malamanmu, akwai abokanmu, akwai duk abokan arziki waɗanda sun ka zo wannan rakuwa, wannan godiya taka, Allah ya saka musu da alheri. Yadda sun ka zo nan wajen lahiya, Allah ya mayar da kowa gida lahiya. Muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alheri. Allah
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.